Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. Alherin Ubangiji Yesu Almasihu da ƙaunar Allah da zumuntar Ruhu Mai Tsarki su tabbata a gare ku duka tare da kai ma. 'Yan uwa kaunatattu, na marabce ku zuwa ga wa'azin misa ta Lahadi ta biyu bayan idin haifuwar Yesu Almasihu. Lahadin nan ana kiranta Lahadi ta baptismar Yesu Almasihu. Karatunmu na fari ana ɗauko ta daga littafin Ishaya Sura 55 aya 1 zuwa 11. Karatunmu na biyu kuma ana samunta daga wasikar Yahaya ta fari Sura 5 aya 1 zuwa 9. Bishararmu kuma ana samunta daga hannun Tsarkaka Markus Sura 1 aya 7 zuwa 11. Batun wa'azinmu a yau shine, menene baptismar Almasihu yake tuna mana? Kaunatattu a cikin Kristi, yau Lahadi ce ta musamman wanda Ikkilisiya Katolika ta keɓe da za ta yi nazari a kan idin baptismar Yesu Almasihu. A rana ta yau, yayin da muna nazari a kan baptismar Yesu Almasihu da muhimmancin shi a cikin rayuwarmu, Ikkilisiya tana kiranmu da babban murya mu ƙara mu yi nazari a kan 'yanci da ikon da Almasihu ya ba mu ta wurin baptisma namu. Abu biyu ina so mu yi nazari a kai a rana ta yau. Na fari shine, baptismar Yesu Almasihu yana tuna mana namu baptisma da kuma alkawarin da muka ɗauka a ranar namu baptisma, da za mu rabu da Shaiɗan da duka dabarbarunsa, da za mu yi rayuwa da ya danganci na kiranmu masu bin Almasihu. Na biyu, mun san albarkatun da ta ƙunsa cikin wannan baptisma namu. Na fari shine, baptisma ita ce sakramenti da tana mai da mu ‘ya'yan Allah, magajin mulkin Allah, yana ba mu 'yanci a kan zunubi, yana ba mu sabon rai, sabon rai. Ƙaunatattu a cikin Kristi, sabon rai nan da Almasihu ya ba mu ya ƙunshi ya ba mu iko yadda za mu yi mu ci nasara a kan Shaiɗan, yadda kuma za mu iya mu tsaya a kan gaskiya a kowane lokaci, mu faɗa gaskiya, mu faɗa abin da ya dace mu faɗa a lokacin da ya kamata mu faɗa. Ya ba mu 'yanci da ƙarfi mu kiyaye, mu kula da rayuwar waɗansu wanda Almasihu ya danka mana a hannunmu. Mu taimake waɗanda suna neman alfarma a wurinmu. Mu yi rayuwan gaskiya, ba rayuwan karya ba. Ko ina an gan mu, a gan Almasihu a cikinmu. In mun zauna mun tambayi kanmu, wane irin rayuwa ne nake yi? Wane irin rayuwa ne kina yi? Rayuwan taimako? Rayuwan bege? Rayuwan sa zuciya a cikin Almasihu da alkawarin da ya yi mana? Ko kuma rayuwan mugunta? Ko kuma rayuwan gulma? Ko kuma rayuwan karya? Ƙaunatattu a cikin Kristi, a ranar namu baptisma mun samu sabon rai, mun samu sabon rai a wurin Allah ta wurin baptisma, wanda zai taimake mu mu yi rayuwan adalci, mu yi rayuwan taimako, mu yi rayuwa mai tsafta, ba rayuwan kazanta ba. Yau Ikkilisiya tana kiranmu da babban murya, tana ƙara tuna mana kan cewa Yesu Almasihu ya yarda Yahaya ya mishi baptisma a kogin Urdun don ya nuna mana misali gurbin da ya kamata mu bi. Yayin da kuma mun ce mun yi na'am da wannan kira mu bi wannan gurbin, dan ya kamata Mu ma mu yi rayuwa da ya danganci na masu bin Almasihu. Bari mu yi addu'a cikin wannan misa ta yau, da Allah ya ci gaba da ƙarfafa bangaskiyarmu, ya ci gaba da ba mu ƙarfin hali don a kulla yaumi mu yi rayuwa da ya danganci na masu bin Almasihu, don mu zama gurɗi ma waɗansu, don an gan mu a ga Almasihu a cikin rayuwarmu. Ubangiji Allah ya albarkace mu da maganarsa a zuciyarmu. Ubangiji ya kasance tare da ku, tare da kai ma. Allah mai iko duka, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki ya muku albarka. Mu sauka da salaman Kristi. Mun gode wa Allah.